ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ina so ne amfani da wannan dama wajen wato ƙara kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya a yi ƙoƙari a ƙara jaddada ƙoƙari akan yadda za a tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, musamman jihohin Arewa irin jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Sokoto da sauran jihohin da rashin zaman lafiya ya zama ya hayyace su. A yi ƙoƙari matuƙa jihar Maiduguri wajen a ga cewa zaman lafiya ya tabbata a waɗannan ƙasashe. Kuma muna tare da shugaban ƙasa akan wannan kyakkyawan ƙudiri nasa. Muna sane da irin ƙoƙarin da yake yi akan ya ga haka ta tabbata. Kuma muna masa da addu'a da kyawawan shawarwari, wanda daga cikin shawarwarin akwai cewa waɗanda ma aka ɗora musu amanar ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya na can na ƙololuwar da aka ba su amanar tabbatar da zaman lafiyar a waɗannan tsuki da ake fama da ƙarancin zaman lafiya, in ma shugaban ƙasa ya fahimci cewa watakila suna buƙatar taimako, a dakatar da su, a kawo waɗansu su jarraba. Ina amfani da wannan dama wajen ƙara kira da mai girma shugaban ƙasa a yi matuƙar ƙoƙari wajen cewa a ga an kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'a. Ilimin firamare mun sani, za mu gaya wa kanmu gaskiya, ya lalace a Najeriya. Ilimin sakandare ya lalace. Dan abin da ya rage din shi ne ilimin jami'a. Idan shi ma ya ruguje, to ko ba mu da wata makoma. Kuma da nake kira da cewa a sanya da duk za a yi cikin gwagwadon iko a ga an kawo ƙarshen yajin aikin likitoci na ma'aikatan lafiya a wannan ƙasa tamu. Kuma na ƙara kira da cewa gwamnatin tarayya ta samar da wani asibiti na gwaji ingantacce guda ɗaya ko da a Abuja, wanda wannan asibiti zai daidai da asibitocin da ake zuwa a London ko a America ko a Dubai, wanda 'yan Najeriya su zama suna da asibiti tabbatacce guda ɗaya. Kamar da muke cikin larura na ta corona, an kulle kowa, da mai ikon da mara ikon, kowa sai dai nemi lafiya a gida. To idan da muna da asibiti irin wannan, da abin ya kare mana sauƙi. Ina so ne amfani da wannan dama wajen ƙara kira ga al'ummar ƙasar nan mai ta addu'a wajen zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Najeriya da haɗin kan al'ummar Najeriya da zamanta daula ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, mai shugabanci guda ɗaya. Kuma da nake addu'ar cewa ku yi ta addu'a kuma Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen musulmi irin su Syria, su Lebanon, su Iraki, su ƙasar Yaman da sauran ƙasashen da ake ta zubar da jinin musulmi.
Ba da wani dogon jawabi a wannan taro, domin idan ka saurari jawabin Sheikh Karibullah, duk abu da ya faɗa na ari bakinsa, ni ma na faɗi haka nan. Abu da kuma zan ƙara shine kamfanonin sadarwa su tabbatar da wannan kalamomi na Sheikh Karibullah sun an yaɗa su duk duniyan nan, musamman zuwa shugabanninmu na ƙasar nan, ya kai kunnuwansu, sun ji abin da aka faɗa, domin an faɗi gaskiya, kuma su yi aiki da abin da aka faɗa. Jawabi na na ari bakin Sheikh Karibullah, ni ma na faɗi haka nan.
Godewa gwamnatin tarayya da jiha bisa irin ayyuka da suke bujirowa da su don walwalar al'umma. Muna gode wa gwamnan Kano da dukkan makarabansa bisa shugabanci na gari da suke mana, musamman akan harkokin tsaro, wanda da ba don tsaron ba wannan taron ba zai yi ba a yanzu. Muna gode wa Halifan Kadiriya na Afirka ta Yamma da irin gudunmawarsu wajen hidimtawa addinin Musulunci ba tare da gajiyawa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka dole ne mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan babban taro Na 70 na Ƙadiriya, wannan ba ƙaramin alheri ne kuma da alfarma da Allah ya sa da mu ake wannan taro. Wannan alfarma ce daga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Saboda haka dole ne mu gode masa. Da farko ina gode wa al'ummar jihar Kano saboda addu'o'i da aka yi ta yi domin a zauna lafiya a wannan jiha tamu.
Magana ta takaitacciya ce. Na farko, shugaban ƙasa ya aiko ne tabbatar da murnarsa na wannan taro da ake yi shekara-shekara, kuma na wannan taro da aka yi na shekara 70. Na biyu, yana godiya ƙwarai da gaske ga shugaban Kadiriya na Afirka ga baki ɗaya ga taimako da ake wa gwamnati da addu'a na zaman lafiya. Ko muna fata za a ci gaba da wannan addu'a a samu zaman lafiya. Na uku, a matsayina na minista na harkar noma da raya karkara, kullum a taro irin wannan ina jaddada cewa matasanmu yanzu akwai damammaki da yawa sun taso, kuma musamman waɗannan ku mutanen nan da kuke wannan wuri na wannan na Ƙadiriya ɗin nan.
Masha Allah.
Ina roƙon don Allah don Annabi, wa'annan abubuwa da za a zo ya zama na cewa kuna cikin wannan harka.
Insha Allah.